Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. 'Yan ta'adda a cikin taxi, wasunsu da kayan sojawa, suka so su je su kai hari a wurin hilin jirginmu na Nijar, inda muke aje jiragen yaƙinmu da kuma inda ma wasu sojawan ƙasashe da muke hulɗa da su suke zamne. Ku diba wannan mugun abu. Alhamdulillah, zan mu ce da sojawanmu cikin 'yan mintuna 10 zuwa 20 suka gama da wa'innan 'yan ta'addan. 'Yan ta'addan nan da suka kai hari yau ranar 18 ga wannan wata na Juin sun so su shiga hilin jirgi wanda ake kiran shi Base 101 na Niamey, inda nan ne kuma jiragenmu na yaƙi suke zamne. A nan ne kuma kusan shi inda abokanan hulɗarmu na Rusiya da na Italiya nan ne suke zamne. A nan ne headquarter, wurin commandement kin sojawan ƙasashen AES, Force Unifiée kinmu, nan ne suke zamne duka a kusan wannan gefen ne. 'Yan ta'adda, kuna ji, a cikin taxi irin tamu ta Niamey suka zo suka so su huce wannan wurin. Wasu 'yan ta'addan nan da kayan sojawa ma suka sa don su yaudari sojawanmu. Alhamdulillah, sojawa wanda suke bakin wurin suka gano su, kuma a nan da nan aka fara ɓarin wuta. Cikin wasu 'yan minti 10 da wasu ƙarin su kaɗan, sojawanmu suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda da yawa a cikin su wa'innan wanda suka kai harin, kuma aka ƙaro ƙarfi a wajejen bakin base aérienne na Saint nan, sannan kuma da gefen aéroport aka ƙara kawo sojawa don su tabbatar da tsaro, kuma aka ci gaba da bibiya a cikin Niamey. Har yanzu ba a ƙare ba, da a kama duka sauran 'yan ta'addan wanda akwai hannunsu ko kuma wanda suka samu suka gudu ko wanda suka biyo bayansu. Situation kenan, alhamdulillah, sous contrôle, harkoki duka sun dawo normal a wajejen aéroport kin ko a wajejen aéroport Saint kin, duka komi da komi ya dawo lafiya, alhamdulillah, Niamey control lafiya. Amma 'yan uwa, dan Allah mu yi tunani. Ku diba yanda ake neman a zo a ɓata mana ƙasa, ku diba yanda ake yaudaran mu. Ba dan sojawanmu ba sun tantance wa'innan mutanen, da suna iya shiga har su kai wurin jiragenmu, drone kinmu, su kunna musu wuta, su yi harbe-harbe. Sun san da cewa mutuwa za su yi, amma za su ɓata mana drone masu muhimmanci da ake yaƙi da su, su ta yi su kakkashe wasu sojawanmu kenan, su maida mu baya. Kuma mu san da cewa a yau a yaƙin da ake da ta'addanci, ƙasashen AES, Nijar da Mali da Burkina, abin da suka yi ba da ƙarfi da shi a cikin wannan ɗan lokacin shine sayan jiragen bisa, tunda 'yan ta'addanmu yaƙi ne suke mana kullum. Sojawanmu suke cewa na buga ka ɓoye. To jiragen nan namu da muke da drone drone suna kama ma ƙasashenmu sosai, na cewa idan 'yan ta'addan nan suka buga kayan su je su ɓoye, nan da nan ake tada drone ya diba inda suke ya jefa musu bama-bamai. Kuma hamma idan sun je suna wani wuri a ɓoɓɓoye, muna da drone a Niger, muna da Mali, muna da Burkina, muna da wanda drone ne suna iya yin awa 24 a sararin samaniya suna bincike, suna iya diddibawa su gani ina 'yan ta'adda suke ɓoyewa don sojawanmu su riƙa kai musu hari. Shine suka so su shiga wannan wurin kenan, su ɓata abun da su ɓata jiragen da suke nan, su ɓata mana na'urori na commandement ko wasu radar. Sannan kuma har ake zancen ma magana dai ta 'yan ƙasa na cewa wajejen nan ne ake aje da uranium, ba mu sani ba gaskiya, ni ba zan muku wannan tabbacin wai in ce uranium yana wajejen hilin jirgi, hukumar mu ma bata faɗi wannan abun ba. In ma nan yake kenan, ta yiwu suna so nan ma su je su ƙara da wani abu. Kuma me yake yaudaran nan shine muke kiran 'yan ƙasa na cewa mu jimurce, mu jinjina ma sojawanmu da suka tantance wannan abu, na cewa duk da sun gani taxi ce couleur kinta taxi tamu ta Nijar, kuma sun ga wasu mutane da kayan sojawa, amma kayan sojawan nan da suka sa bai hana su su tantance ba. Wannan professionalism ce ta kirki, iya aiki ne na kirki ga sojawa wanda suka kare wannan abu mugun abun ya faru. Sannan kuma bayan sun bibiyi sauran 'yan ta'adda tare da haɗin kan 'yan ƙasa, kun gani bidiyoyika da yawa suna yawo a bisa réseaux sociaux, tare da kamawan 'yan ƙasa aka cimma sauran 'yan ta'adda, aka sojawanmu suka kakkama su. Shine muke ƙara kira kullum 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 na cewa mu 'yan ƙasa, dan Allah mu ci gaba da kama ma sojawa, mu ci gaba da tona ma duka 'yan ta'adda asiri, kuma mu jimurce kamar yadda sojawanmu su ma suke jimurcewa. Wannan farkon bayani wanda ya hito daga mutane wanda suna Niamey, suna kusa da abun, sannan kuma Zan mu jira bayani wanda zai hito shi kuma a takardance official daga hukuma tamu ta Niger. Shi ma idan akwai wasu ƙarin bayani zan mu kawo muku. Mu ci gaba, 'yan uwa, da addu'a, mu ci gaba kuma da yin aiki da wayar da kanmu da tona ma kuma duka 'yan ta'adda asiri. Mu ci gaba da kama ma sojawanmu, mu ci gaba kuma da yi musu addu'a Allah ya ba sojawanmu nasara a duka inda suke, kuma Allah ya tona ma duka wani maƙiyin ƙasarmu asiri, Allah ya tozarta shi, kuma Allah ya yi mana maganin su. Sai kun ji mu insha Allah da sauran ƙarin bayani idan sun hito na hukuma. Allah ya kare ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu na AES da ƙasashenmu gaba ɗaya ma na Sahel da Afirka. Allah ya samu dace.